Ya barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, yanzu labarin da ɗumi ya zo mana, ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen ya samu tayin euro miliyan 140 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Saudiya, wato Al Hilal.
A wani labarin kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta yi wa Victor Osimhen tayin euro miliyan 120 ga ɗan wasan na Najeriya, tare da yi wa ɗan wasan tayin albashin fam miliyan 1 kowane mako. Tuni dai ƙungiyar ta Saudi Pro League ta yi tayin euro miliyan 300 don siyan Kylian Mbappe na Paris Saint-Germain a bana, duk da cewa ɗan wasan ya ƙi ganawa da su, sannan kuma ta yi ƙoƙarin sayan Lionel Messi kafin ya koma Inter Miami. Ana tunanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli za ta so sama da euro miliyan 150 kafin ta fara nazarin sayar da ɗan wasan da ya ƙare a matsayin na ɗaya cikin masu ƙwallaye a gasar Serie A a kakar wasa da ta wuce, inda ƙungiyar ta lashe gasar. Victor Osimhen mai shekaru 24 ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda ƙungiyar Manchester United ta so ɗauka a kaka, inda a halin yanzu aka samu akasi a tattaunawarsa kan sabon kwantiragi da Napoli. Sky Italia ta ba da rahoton cewa wata ganawa tsakanin Napoli da wakilan Osimhen ya kasa samun matsaya kan tsawaita yarjejeniyarsa, wacce za ta ƙare a kakar shekarar 2025. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na son kammala cinikin Dembele cikin gaggawa. Paris Saint-Germain a yanzu tana gaggawar kammala siyan Usman Dembele, kamar yadda Fabrizio Romano ya rawaito. Barcelona ta san halin da ake ciki kuma ba za ta iya tafiya tare da Dembele ba nan gaba. Idan lauyoyinsa za su iya tabbatar da biyan kuɗin sakin ɗan wasan kafin ƙarfe 1 na dare, lokacin da Barcelona za ta tashi zuwa Dallas. Usman Dembele bai san zai koma Paris Saint-Germain ba a makon da ya wuce, lokacin da kulob ɗin na Faransa ya fito fili ya nuna buƙatar yana son ɗan wasan. Euro miliyan 50 aka sa akan ɗan wasan, hakan ya sa yarjejeniyar za ta sauƙaƙa wa Paris Saint-Germain, saboda ba sa buƙatar tsawaita tattaunawa da Barcelona idan ɗan wasan ya amince zai tafi. Barcelona ta sayi Usman Dembele ne a shekarar 2017 kan euro miliyan 135 daga Borussia Dortmund. Tun daga lokacin Dembele ya ci ƙwallaye 40, sannan ya taimaka aka ci ƙwallaye 43 a wasanni 185 da ya buga a ƙungiyar ta Barcelona. Kwanan nan ya zura ƙwallo a wasan El Clasico da ƙungiyar ta doke Real Madrid da ci 3-0 a wasannin sada zumunci wanda suka fafata a Dallas. A wani labarin kuma, Barcelona ta nemi sanya Verratti a musayar Dembele. Barcelona ta buƙaci Paris Saint-Germain ta saka Marco Verratti a cikin cinikin Usman Dembele, sai dai an ƙi amincewa da buƙatar hakan saboda Paris Saint-Germain na dab da karɓar euro miliyan 30 daga ƙungiyar Al Hilal ta Saudiya kan ɗan wasan. Barcelona ba ta da wata yarjejeniya da Dembele, kamar yadda aka bayyana batun sakinsa a kwantiragin nasa. Idan Dembele ya amince, PSG za ta iya biyan kuɗin ɗan wasan, inda aka bayyana cewa Usman Dembele ya amince da wannan yarjejeniya, don haka yanzu ana sa ran komai zai faru cikin sauri dangane da tafiyar ɗan wasan. A cikin sa'o'i na baya-bayan nan, wakilin Dembele ya ba da rahoton cewa Barcelona bata ba wasu abokan kan cinikayyarsu damar kammala tattaunawa da Paris Saint-Germain ba dangane da sharɗin siyan ɗan wasan. To anan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na sa ran ɗaukan Olise daga Crystal Palace. Chelsea na da ƙwarin gwiwa cewa za su iya ɗaukar ɗan wasan Crystal Palace na Faransa ɗan ƙasa da shekara 21 Michael Olise zuwa Stamford Bridge a wannan kaka. Olise ya taka rawar gani a kakar wasan da ta gabata, kuma saboda waɗansu sharuɗa a kwantiraginsa za a iya sayar da shi kan farashin fam miliyan 35, duk da sha'awar da manyan ƙungiyoyin Premier suka nuna a kakar wasa da ta wuce. Majiyoyi sun tabbatar da cewa Chelsea na da ƙwarin gwiwar nasara a yunƙurin sayan ɗan wasan. Crystal Palace ta riga ta yi yunƙurin maye gurbin Olise da kuma Wilfried Zaha, wanda ya koma Galatasaray kyauta, inda ƙungiyar take gab da ƙulla yarjejeniya don siyan matashin ɗan ƙasar Brazil, Matheus Franca. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana zawarcin David Raya. An samu rahoton cewa Arsenal na tattauna miƙa tayin siyan golan Brentford ɗan ƙasar Spaniya David Raya mai shekaru 27. Raya ya kasance saura shekara ɗaya da kwantiraginsa ya ƙare, kuma ƙungiyarsa ta ƙiyasta darajarsa akan euro miliyan 40. A cewar rahoton, Bayern Munich ta shiga tattaunawa da Brentford a makon da ya gabata, amma ta fi son yarjejeniyar a aro, a yayin da Raya ke son canja ƙungiya na dindindin.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.